Shirinmu na Muleka Kudu, wanda MU Hausa TV Abuja da kuma Sirrin Kasuwa TV Abuja suke gabatar muku da shi. Wannan shirin namu yana zaƙulo manyan shahararrun mutane wanda suka shahara a harkar kasuwanci da kuma siyasa da dai sauran mu'amala da ta shafi Hausawa. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunan kasuwarku da kuma matsayinka a wannan kasuwa da hada-hadar kasuwancin da kuke gudanarwa.
Wannan kasuwa dai shine kasuwan shanu tana Akwa Ibom State. Nan ne muke kira Central Abattoir. Wannan duk dai wanda ke inda kika je dai kasuwan shanu nan ne. To, abin da ke ciki kasuwan nan, mun dawo dama kasuwan a wani wuri can take, amma gwamnati ta dawo da mu nan. Kuma a baya ya kai shekara 6 da aka gina kasuwan nan, kai shekara 10. To, daga lokacin din dai mutane, kasuwan park ne, ana irin tasha da sauransu. To, daga baya akwai gwamnati na bayan nan ne shi ta dawo da mu nan. To, amma alhamdulillah mun dawo nan din, kasuwan ba laifi gaskiya, kasuwa yana tafiya yadda rai yake so.
Za mu so mu ji nau'in dabbobin da kuke gudanarwa a wannan kasuwa. Kamar yadda nake gani dai, ga shanu nan da awaki da sauransu.
Eh, akwai awaki, akwai shanu. Can gefen awaki ne daban, mu kuma nan gefen shanu ne daban. Shi gefen shanu kina ga kashi biyu ne. A waje muna da ƙananan shanu, shine wanda masu buƙata kaman wayanda suke bukukuwa, kaman su burial da sauransu. To, da sannan nan cikin kasuwa wannan mahauta ne suke saya. Ga sunan in kin duba yanzu, su ne suke nan suke saya, sannan suna saya. Sannan muna da slaughter nan, in an saya nan can ake zuwa yanka, mayanka kenan, slaughter ne. Duk muna wuri ɗaya ne. To, shine maganan kasuwar ne da ke.
Daga ina kuke samar da waɗannan dabbobi?
Dabbobin da muna samun su daga sassa daban-daban, amma yawanci kan daga Adamawa ne muke samun su. Adamawa akwai babban kasuwar mu, kasuwar Ganye, akwai Mubi can gabar da Adamawa, akwai Song. To, sannan wasu wurare gefen Gombe ɗin nan duka dai suna kawowa. Nan gefen Yobe ma suna zuwa, amma kaɗan kaɗan. Sannan akwai gefen Sardauna can Gembu, nan ma suna kawo dabbobin duka. To, inda ake kawo kayan kenan.
Za mu so mu ji me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwancin kai kanka a matsayinka na ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa?
Eh, to, abin da ya ja ra'ayina na shiga wannan kasuwanci shine kasuwancin mu na asali. Kin to ba gada ne direct ba, amma kin ga kowa na da asalinsa. To, idan ka tashi ka ga abin da iyayenka suke yi, suka yi, to dole ne kai ma za ka bi. Sannan kuma bayan haka, duk wanda ya tashi ga abin da zai yi, ya samu abin da zai ci, kin ga zai yi. To, shine abin da ja ra'ayina na shiga nake abin nan. Kuma nan din shine sana'a da na ga wanda zan iya.
Ya yanayin hada-hadar kasuwanci yake tafiya in ka haɗa da arewacin?
Na da
Arewa.
Hada-hada? To, wannan kan ni ban san me suke me tafi arewa ba. Arewa kan dai can muke sayowa, mu kuma zo mu sayar a nan. To, kin gani ban san mene bukatan sa arewa can ba, baran iya faɗan wannan magana ba.
Kasuwancin dabbobi yana da season ne?
A shi bai da season.
Kowane lokaci.
Kowane lokaci, sai dai wani lokaci sukan sauka, wani lokaci kuma sukan tashi.
Kamar arewa za ka ga kamar ƙaramar sallah ko babbar sallah an fi hada-hadar shi, ku nan ba ku da season?
Eh, lokacin Kirsimeti yana yafi, amma ko ba Kirsimeti ba nan saya ake.
To, wanda ya kalli shirin nan yana sha'awar mu'amala da wannan kasuwa taku mai albarka, ko akwai hanyar da zai bi?
A hanyar da zai bi, in yana da jari zai iya sowa ya zo kamar saya da ok, masu saya, yan yana jari, kuɗin saya zai biya ya ɗauka. Mu yawanci kasuwar ma nan kuɗi muke sayarwa. Mutum ya saya ya kama a ɗaure masa ya tafi. In ma zai yanka ne kuma zai sa mota tafi ne, duka duka ɗaya ne wannan.
Wai kamar da muke gani yanzu, kamar wani a arewa yana buƙatar ya hulɗa da wannan kasuwa ta ku, ko ya ba ku shanu, ko dai ku wani hulɗar kasuwanci, ta ya za a iya samu?
Eh, akwai lambobin wayan mu. Zai iya zuwa samu chairman namu. In yana da wanda za su haɗu daga inda yake, za su iya haɗa mota su kawo. Idan kuma ba da shi, zai iya tafiya inda mutanen mu suke saya, su saya su haɗa, Su kawo sayar, ba wata hanya da ta wuce haka.
Ya yanayin farashin dabbobin yake a yanzu, musamman shanu?
Ya bi girman shanu ne. Muna da na har na miliyan 2 akwai nan, akwai na miliyan 1 da dubu ɗari biyar da 700, akwai ƙanana kuma 'yan miliyan 1 har 800 akwai.
Farashin dabbobin ya sauka ne ko ya daɗa hawa ne?
Eh, wannan ya ɗan sauka ne yanzu, don a baya ya fi. Amma a makarantar cikin damuna a arewa da dabbobi suna sauka, sannan kuma mota ma ya ɗan rage kuɗi yanzu.
Ko me jawo haka?
Hmm?
Ko me ya jawo saukan su?
Saukan dabbobin ne. Eh, damuna can arewa, kin ga idan aka da damuna su ba su muna yawan samun sauƙin dabbobin a abin nan.
Kuma za ka ci saniya miliyan 2 a nan, me yasa take tsada haka?
Eh, a can arewa ma akwai na miliyan 2 ai. Mace ya bi girman saniyan ne. In babba ne to dole ne komai shi ke da kansa. Ba wai saboda nan din ba, girman sa nake kawo ya yi irin wannan kuɗi.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da ɗaya daga cikin.
Sai dai kuma akwai wani abun da ya sa yawanci dabbobin suka ɗan ƙara kuɗi a nan. Muna damuwa a hanya. Idan ka bar Taraba ka zo Benue, kamun ka zo Taraba, Benue, Cross River har ka zo nan, akwai gate na 'yan iska. Za su sa gate ɗin nan, su ba 'yan sanda ba ne, su ba komai ba ne, kowa sai fito garin su kawai ya sa gate ya dinga karɓan kuɗi. Kaga akwai gate na sojoji, akwai gate na 'yan sanda. To muna facing difficulties akan wannan abubuwan. To shi yasa misali yanzu idan ka ɗauki mota 1.2 a arewa, to kuɗin hanya kawai sai ya ci 800,000. Kaga in ka zo kara miliyan 2 sai a fasa wa dabbobin. To yakan kawo tsadan dabbobin ne. To shine muhimmin abin da ke damuna.
Kira ga mahukunta.
Eh, to yanzu dai mu muna kira ga shugaban ƙasa ya taimaka a rage mana wayannan gate da ake sawa ɗin nan, don saboda dabbobin shi ya sauka. Domin a baya baya da ba a yi ba, mun buga, mun buga, mun buga mu cire wannan. Domin akwai lokaci chairman nawa har ya shiga task force ya bi. To duka duka ya gagara a baya. To ba mu san yanzu ko wannan sabon gwamnati akwai da za ta bi, ko shi mai girma shugaban kasa ko Nuhu Ribadu. To tunda su ne manyan kasan gefen security da kuma shugabanci din, inda akwai da za su taimaka mana a rage wannan yan iskan din. Sannan na ma'aikata kuma ba mu ce a cire da ma'aikata gaba ɗaya hanya ba, a tsawata musu su dinga, in ma za su dinga karɓa, su dinga karɓan kaɗan kaɗan, yadda kayan zai iya zuwa musu a nan, ko za su abin da zai ci. Shine.
San mu'amala da kai, kuɗin nan ba wai ko yana buƙatar.
Ok, 080 3497 5332. Bari in ƙara kira: 080 3497 5332. Address nawa nan Central Abattoir a Akwa Ibom. Ni ne sakataren kasuwan shanu na Akwa Ibom. To shine.
Gaskiya wannan kasuwa ni kan sai dai in ce alhamdulillah, masha Allah. Don tun ina primary school nake dreaming, ina sha'awan yin kasuwan akuya zuwa Onitsha, daga Gombe zuwa Onitsha. To Allah sai bai kaddara ba, sai bayan na gama secondary school kuma na samu ƙalubale a sauran kasuwannin da na yi, kamar provision da sana'an katako. Sai Allah kuma juyo da ni kan inda mafarki na yake, shine na tsinci kaina ciki. Gaskiya yanayin hada-hadan kasuwanci alhamdulillahi, amma sai da abin da yake faruwa da mu shine akwai yanayin tsadan dabbobi, kamar ƙananan dabbobi yanzu sun fi tsada. Gaskiya akwai yiwuwar noma da ake arewa lokacin damina. Kin san lokacin damina yi, dabbobin ana ɗaure su saboda manoma kar su je su musu barna, to sai suka mutu sun yi karanci kuma ba su da nama sosai. Kuma sannan idan ya zo irin wannan lokacin, kamar gefen Adamawa, Gombe, masara ya nuna, rogo ya nuna, doya da sauran makamantansu da gyada, sukan sa mutum ba zai ɗau dabban sai kai kasuwa ba, sai ɗau abin da yake na zamani, attaruhu, tattasai, ya kai kasuwa, albasa ya siyar, maimakon ya ɗau dabba ya siyar, tunda dabba kowane lokaci zaka sai da ita.
Wancan kuma tana da season, shi yasa. Kalubalen da muke fuskantar sa na hanyar da dabbobin nan suke zuwa, kamar mu idan mun taso daga Gombe, mukan biyo hanyar Bauchi zuwa Enugu, mu biyo Umuahia, muna kashe kuɗi akalla abin da kai naira 700,000 zuwa 8 a hanya. In mun biyo hanyar Adamawa ko, muna kashe abin da kai 1,200,000, kuɗin ɗan iska da soja da ɗan sanda, wanda hakan yana kawo mana cikas. Kuma wanda wani sa'ilin ma daga kan har soja, ɗan sandan ma da ɗan iska, in mun yaran mu sun yi gardama wajen abin da suka ba su su rena, yakan kawo wa har su kai ga duka da ji musu ciwo. Wallahi abin yana mugun ci mana rai inda